Tunda Alhassan ya dawo hutun nan, barna yake muku, bai ƙaƙƙauta ba. Sai gashi barnan nan, tsunami nan ta zo har kanka. Tsunami nan ta ci dogon dogo. Tsunami nan ta ci bahagon dogon, bahagon dogon, bahagon Zayyanu. Tsunami nan ta zo ta ci ka. Kai ta ci, ta ci, ta ci cikin gurmaɗa da yawa. Baka ganin ba ku da na sani ba da wannan hutu da aka bashi?
Da na sanin me?
Eh, da na sani da ba ku bashi hutun, ana ganin kamar ya ƙaro wani ƙarfi ne.
A ba wani ƙarfi, duk ƙarfin da ya ƙaro fa muna nan fa. Ba wai mu ma raguwa, ba wai mu ma rage ƙarfi muka yi. Ka gane? Sannan duk a cikin mu waƴanda ka lissafo ya ci, ka faɗa mana waye bai ci shi ba.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wannan lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yau masu kallo, gani tare da Sangom a jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Ya zo ajan da nake ta musu gori, nake ta shan su da gori, ajan Bahagon Janwuya, da shi da Bahagon Alkawoje, da shi da Ayi Kullum, da Dogon Ɗan Gunda, duka sun tattaro sun ji gori na, sun zo ajan ɗan uwansu Bahagon Jan Wuya. To haka ake so. Idan duk kuna yin haka, gaskiya za a dinga cewa kuna biyan abin da ake so. Dan za ga duk sauran masu ƙungiyoyin, ma'ana ɓangarorin na dambe, za ga suna zuwa ajo. In ka ce kudu, su kuma kudu za a ba su uzuri da rashin lokaci da suke da shi, ba shi da shi yanzu, amma za ga Jamus suna ƙoƙari su zo ajan ƴan uwansu. To kuma alhamdulillah kun fara fidda ƴan uwanku kunya. In Sangom, gaida ƴan kallo.
To assalamu
Eh, ka ji da bakin ka kusa da abin magana.
To ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahalin gidajenmu na faɗin duk duniya gabaki ɗaya, ina wa kowa fata alkhairi, ban ƙyale kowa ba. Ni ne naku Sangon na Bahago Ali Kawoji.
Ka san Sangon dai muna da batu da yawa da kai.
To
Ka faɗo hannu yau.
To.
Kana shirye?
A ina shirye mana, normal ne.
Ka san banda batun zuwan ka jihar Nasarawa wannan ajo da batun waɗanda zaka fafata da su, akwai batu na tsunami. Ka san me ake kira tsunami?
Ba, ban sani ba sai.
Tsunami shine kamar wata masifa ta afko muku, shine ake kira da tsunami. Tsunami, ana kiran tsunami kamar a ce ruwa ya afko muku. To tsunami kamar ta afko muku Gurmaɗa. To za mu tsinto wannan batu irin yanda ake ganin kamar Alhassan yanzu ya ɗauko muku wato kisan ƙare dangi. To za mu taɓa wannan batu, amma bara mu fara da zuwan ka jihar Nasarawa. Da me ka zo jihar Nasarawa?
Da me na zo? Ajo ya kawo ni jihar Nasarawa.
Ka ɗaga murya saboda duniya ta san cewa babu tsoro.
Ajo ne ya kawo ni jihar Nasarawa da kuma dambe shi ya kawo ni jihar Nasarawa.
Ka san akwai shagon babba yana nan ko?
To.
Akwai dogon Messi yana nan.
To.
Duka sun ce da mun kai suke jira. Sun ce wai yanzu tunda ka zama hanya bi kawai za su bi su wuce.
To. Ko su waye annan ai ba matsala ba ne. Waɗanda suka ce na zama hanya, to ba matsala. Ai sai ka gwada ka gani, inda hanyar za ka gane, in ba hanyar za ka gane.
Yanzu tsakanin shagon babba da dogon Messi, wa za a iya cewa kamar Sangom yana so ta haɗa su a gobe Ladi? Ka san dai gobe ne Ladin. Yau muna 26 ko? 25 yau. Gobe 26.
Gobe Lahadi.
Gobe ne Ladi ko? Goben nan fa za a yi ta ta ƙare. Wa kake ganin ya kamata a ce daman kana ka san dai dogon Messi ya buge maka dogon dogo a daidai kisan da duk da cewa shi dogon dogo ya fara buge shi, amma wai wannan kisan arewata suna cewa ai wannan ba kisa ba ne, duka ya kai ya faɗi. Shi kuma ya masa dukan bugewar da sai da aka ɗaga shi. To akwai wannan ɓarnar. Sannan shi kuma shagon babba akwai ɓarnar da ya maka ya rage muku ƙarfi a damben sarauta, shine Yahayan Tarasa. To cikin biyun nan su ne da wanda ake cewa su ne abokan damben ka ɓangaren Jamus. Cikin biyun nan wa za ka daka?
Duk wanda
Wanda kaka ce min duk wanda.
Duk wanda rabon duka ya sha shi za a daka.
Cikin biyun nan wa kai a zuciyarka ka fi zaɓa?
Babu wanda na zaɓa ni, saboda babu wanda nake tsoro ko wanda nake shakka. Su ma cikinsu ai babu wanda ke shakka na ko? To duk wanda rabon duka ya faɗa ma shi ne za a daka, ba wai zan ce ga wanda na zaɓa ba.
Kamar yadda na gaya maka, ku ku huɗu kuka zo garin nan. Bayan kai Sangom, Akwai Bahagon Alkawoje, akwai Dogon Ɗan Gunda, akwai Ayi Kullum, akwai Dogon Ɗan Ladi na Geza. Duk kun shigo Maraban Nyanya dan ajan ɗan uwanku Bahagon Jan Wuya, duk da cewa shi Ayi Kullum kara ya muku ya shigo. To Ayi Kullum shi ma ai zan so ta haɗa ku da shi. A shirye kake?
Ni fa ba a Jamus ko waye, ko yaro ne, ka gane, ko yaro ne, in dai dambe, in dai ɗan dambe ne, in dai har zai iya, zan so ta haɗo mu, saboda ai komai sai in za ka iya ne. To kaga ni babu wanda nake tsoro balle in ce na cire wannan, na cire wannan, babu shi.
Haka.
Duk da ta haɗa.
A shirye kake?
Za a yi in Allah ya so ya yarda.
Sangom, bara mu ɗan tsallaka, duk da cewa dai gobe dai na san masu kallo tun da sun ganka sun san za a yi ta ta ƙare.
Sosai ba.
Sangom, bara mu tsallaka tsunami da ta lalubo ku a jihar Kano. Wanda ruwa ne ya so ya ci ku, kuka ɗau, kuka riƙe hannu, kuka riƙe wuya, kuka ce sai an ba wa Alhassan hutu. Hutun da kuke ganin cewa ya muku ba daidai ba a dambansa da Bahagon Alkamsila ƙarami. Kuka ba shi hutu har sai da ya hutun wajen kwana 40 yana hutun nan, ko in ce kwana 50 ma har da wani abun yana hutun nan. Tun da Alhassan ya dawo hutun nan barna yake muku, bai ƙaƙƙauta ba. Sai gashi barnan nan, tsunami nan ta zo har kanka. Tsunami nan ta ci Dogon Dogo. Tsunami nan ta ci Bahagon Dogon, Bahagon Dogon, Bahagon Zayyanu. Tsunami nan ta zo ta ci ka. Kai ta ci, ta ci, ta ci cikin Gurmaɗa da yawa. Baka ganin ba ku da na sani ba da wannan hutu da aka bashi?
Da na sanin me?
Eh, da na sani da ba ku bashi hutun, ana ganin kamar ya ƙaro wani ƙarfi ne.
A ba wani ƙarfi, duk ƙarfin da ya ƙaru fa muna nan fa. Ba wai mu ma raguwa, ba wai mu ma rage ƙarfi muka yi. Ka gane? Sannan duk a cikin mu waƴanda ka lissaho ya ci, ka faɗa mana waye bai ci shi ba. Duk ai abin da ya rama ya yi. Ai ko ai lokaci lokaci ne. Ba za ka duk yadda mutum yake ai ba zai yi fatan wai ya buge ka kai ba za ka rama ba. Ko ba haka ba? To amma ai ka ga yanzu shi kamar ya rama cikin abubuwan da an kai mai ya fara ramawa to. Ya fara ramawa, ko ya dage ya ci gaba da ramawa ko kuma yanzu kai ya tsaya a bakin haka. Saboda to ba zan dai ce komai ba. Ni a nawa ganin ba zan ce komai ba, amma dai Allah ya ƙara tarawa gaba.
Sangom, ana ganin cewa faɗuwar da ka yi a hannun Alhassan, ana ganin cewa baka taɓa faɗuwa irin wannan ba, haka ne?
Ban taɓa faɗuwa irin wannan ba gaskiya.
An ga wani bidiyon ka ana ƙara ma ruwa. A kemis ne ko a asibiti ne?
A kemis ne.
To duk faɗuwa ce ta kawo wannan ƙarar ruwan?
To ko da ma kafin ma in fa kai ba ma in ce ko ka
Ya kada bakinka kusa da abin magana.
To ko kafin ma shi a sake shi ɗin har ya komo wasanni na an samu ruwa. Ba wai damben shi ba, ko kafin ma in ce a sake shi ɗin har ya fara damben na an samu ruwa.
To in na fahimce ka, za mu iya cewa wannan bidiyon da yake yawo tsohon bidiyo ne kenan?
Tsohon bidiyo ne. Kai dai abunka ga mutane za su rinƙa ɗaukowa suna ɗorawa, amma wannan tsohon bidiyo ne.
Kenan Sangom, na ga Arewata sun yi amfani da wannan bidiyo suna ta yaɗa shi cewa dukan da Alhassan ya maka ne, faɗuwar da kai a hannun Alhassan ne ta kawo ƙara wannan ruwa.
Wallahi duk ƙarya ne, ko shi ya sani ni to a ran da ma ya buge ni gari na wayewa gashi na tuɓe bai tuɓe ba.
Sangom, akwai wani abun da ya fi ɗaukar hankali, ko in ce zai fi ɗaukar hankali, shine game da damben sarauta. Damben sarautan nan ku kusan huɗu ko biyar kuka rage a yanzu.
Shida.
Ku shida kuka rage a yanzu a halin da ake ciki. Akwai kai Sangom, akwai Bahagon Alkawoje, akwai Dogon Dogo, akwai Shagon Audun Tunga, akwai Shagon Jango ko?
Shagon Jango. Shagon Jango. Akwai Dogon Bahagon Zayyanu.
Akwai Dogon Bahagon Zayyanu. Ku kusan shida kuka rage. Ana ganin Alhassan shi kaɗai ya rage a dambensa da ya yi, wanda ana ganin cewa shi Ayi Kullum bai zo ya buga dambensa ba. Me kake gani ya hana Ayi Kullum zuwa ya buga wannan dambe?
Shi ai shi za a tambaya me ya hana shi.
Wannan ma ai ba hurumi na ba ne. Sannan ai ba shi ɗaya ne ya bai zo ya buga dambe ba. Da shi da Autan Mamman duk ba su zo sun ka buga dambe ba. To duk ai tambayar su za a yi wa menene ya hana su. Ai sun san abin da ya hana su.
Eh, wasu suna zargin cewa Autan Mamman, ba ni nake zargi ba, wasu ne suke zargin cewa Autan Mamman a ƙin zuwa da ya buga dambensa da Audun Tunga, an ga kamar yana buge Audun Tunga, shagon Audun Tunga, amma wai tsoron zai karo da kai a gaba ko karo da Dogon Dogo a gaba shi ya hana shi ya buga wannan dambe. Wasu haka suke zargi. Kai kana ganin kamar kai ma haka ne ko kuwa?
A'a, ni kam ina na sani, to ai jarumi ne shi. Kaga duk a cikin mu ai babu wanda yake tsoro karawa da shi. To wancan dai shi ya sani abin da ya hana mai dukansu. Kaga ba zan iya ba da labari abin da ya hana su. To ko ba haka ba?
Sangon, kamar yadda na gaya maka, tsunami da ta kwaso ku take cin ku, ana ganin kamar kun fara karaya da samun sarautar nan. Da kuma ana ganin kamar kun zo kuna ganin sarautar nan ma kawai ku za ku koma da ita gida.
In ka ce
Ana ganin kamar yanzu kun fara karaya.
Kaman karaya kaman me?
Karaya saboda irin kisoshin da Alhassan ya ɗauko yi muku, kuna ganin kamar cewa yaron nan fa yanzu ya ƙaro ƙarfi, ya ƙaro, akwai wani sirri wanda kuke ganin tattare da Alhassan ɗin tun bayan bashi hotunan da kuka yi.
Sirri me? Shi fa ka sani fa mu Fulani ne. Eh? Ako duk abin da sirrin Yawwa, ka sani mu Fulani ne, kaga duk sirrin da ba mu da shi Alhassan ai bai isa ya yi shi.
Ya kada bakinka kusa da abin magana.
Ko ba haka ba?
Eh.
Duk da dai kowa na da irin nashi. Amma ka san dai duk abun da mu ba mu yi ba shi bai isa ya yi ba. Ko ba haka ba?
Me yasa ka faɗi me yasa ka faɗi haka?
Kawai Alhassan dai gaskiya ba wani magana ba ne abun da yana irin abun da yake yi gaskiya, ko ba haka ba? Allah ya bashi yanzu irin zamanin da zai bashi ya bashi. Ya samu sa'a gaskiya, in dai sa'a ne. Amma kuma ya tara gaba. Ya jira ranar gamawa, ka gane?
Ranar final kenan.
Yawwa, ya jira ai sarauta da yardar Ubangiji sarauta tana Gurmaɗa.
Ku biyar ne a wannan, ku shida ne a wannan dambe na sarauta. Wa kuke gani za ku bawa wannan final?
Duk wanda Allah ya bawa, ai zaɓe take yi, duk wanda Allah ya bawa shi za a bawa.
Wasu suna hasashen ko a ban maka ko kuma a bawa Dogon Dogo. Kai a jikinka kana jin cewa an ban maka zaka iya kawo wannan sarauta, ko kuma dai kai ma ka miƙa Dogon Dogon?
To ai da gudu ma sarauta, ko ni ko Dogon Dogo, duk wanda aka bawa da gudu ma sai ya kawo Alhassan. Ai dambe sarauta ba damben kasuwa ba ne.
Me yasa ya bambanta?
Eh?
Me yasa ya bambanta?
Yawwa. Abin da yasa ai da yawa waɗansu suna magana wai cewa bugun wasu jama'a suna magana cewa cikin damben sarauta ne. Eh, waɗanda ba su sani ba. Ai Dogon Shamsu da ya buge ni ai cewa an kai damben sarauta ne, damben sarauta ne.
Haka.
To damben sarauta ba haka take ba. Eh, mu ba in dai damben gasa ne, kai ka sani, in dai damben an ce wannan abun gasa ne, ko 5,000 ne, in dai an ɗaura gasa gasa ne, an san cewa Gurmaɗa fa sai ya lashe.
Ana ganin dambenka da shi Alhassan shi ma kamar damben gasa, da damben riga ne, kaya ne aka cire aka sa, shi ma yana daga cikin kamar damben gasa.
Sosai, eh mana, duk damben gasa ne. To amma ai damben sarauta ba ɗaya yake da irin wannan ba, ka gane?
In na fahimce ka dai shirinsa daban ne.
Yawwa, Dogon Shamsu ko da yake nufi wai suna nufin ya buge ni ko a damben sarauta zai iya buge ni. To ya ta kaya, ai ko turmi guda ba mu ma yi ba. Cikin sekonni ma yayi yawa ma na buge shi.
Dambenka da Dogon Shamsu na wanda aka yi, damben kuɗi ne ko kuma damben kasuwa ne kawai?
Damben ajo ne kawai.
Damben ajo, na ga an ɗaura muku baza.
Damben ajo ne.
Ba damben kuɗi ba ne? To Sangon, kafin mu tsallaka mu ƙara dawowa batu na damben gidan nan, damben da za a fafata gobe a jihar Nasarawa, zan ƙara faɗuwa wani ɓangare, shine ɓangaren Ali Ƙanin Bello. Ali Ƙanin Bello.
Yana nan ne?
Eh?
Yana nan ne?
A'a, Ali Ƙanin Bello baya nan. Ka tsorata ne?
Na tsorata kamar me?
A to ka fara daga maka magana alƙalin ka fara tambayi yana nan ne.
Eh ma Wai in tambaya yana nan ne saboda Kamar ya gaba na ya shirya ne.
In yana nan ne gaban ka fara faɗuwa ne? Ka shirya?
Yauwa, yana nan mana in jiya ko yanzu ne yau da yamma za a buga.
Eh, Sangom. Wasu suna ganin cewa duk faffakar da kuke yi da Barazanar da kuke ta yi ganin cewa babu Ali Kanin Bello a damben sarautar nan ne. Ana ganin kamar rashin Ali Kanin Bello a damben sarautar nan ya ƙara baku wani ƙwarin gwiwa da karsashi da jin cewa fa yanzu kuna ganin inda da a ce akwai Ali Kanin Bello a damben sarautar nan da ba ku da wani labari.
Wai ka san abin da nake ka san abin da nake son faɗa ma?
Sai ka faɗa.
Wallahi damben sarautar nan da tun farko an ce Ali Kanin Bello baya ciki. Da tun farko da na fita. Da ba zan zo ma damben sarautar nan ba. Abin da ya sa na zo damben sarauta saboda Ali Kanin Bello ya samu na zo damben sarauta ni dai. Wallahi saboda shi ya sa na zo damben sarautar nan. Saboda shi, don saboda ko da ban ci ba, na san in Allah ya sa da ko ban ci ba sai na hishe shi. Wayanda su za su ci. To amma sai da na shigo amma har sai na ji an ce wai ko takobi ma ya kasa kawowa. Saboda kan ma ya zo ya iske ni a Kano.
Kana ganin kamar tsoronka ne ya hana ya zo kenan? Kamar yadda wasu suke zargin Ali?
Haba. Ai ba zargi ba ne, gaske ne wannan abin da suke faɗa. Ko takobi ya kasa kawowa, ya mamaye sota ma ya kasa, sai da an ka je an ka karɓo.
Ya riga ya tsorata.
Shi ya sani ai. Kuma duk abin da ke wa gudu ai ba ya tsira ba ne, za ta kara.
Za ta haɗu?
Za ta haɗa a Sokoto ma in Allah ya sa yadda za ta
Ya je ya shiga damben motar Sokoto ne?
Ya je ya shiga. Za ta haɗa a Sokoto, sannan ma ba ma dambe an aza muna dambe da shi. Za ta haɗa. In dai ba tsoro ba ne mu haɗa can.
Eh, Sangon, bara mu dawo mu ƙara dawowa kan damben jihar Nasarawa, wanda kamar yadda na gaya maka kun zo jihar Nasarawa wannan, kuma na san gori na yana daga cikin abin da ya sa kuka zo. Na yi ta muku gori cewa ba kwa zuwa ajo, ba kwa zuwa ajo.
Gaskiya gorin ka gaske ne ai. Ba ma zuwa ajo gaskiya. Ban san
Me yasa ba kwa zuwa ajin ƴan uwanku?
Saboda ka san lamarin mutanen mu sai a hankali. Ko kuma in ce ka san lamarin mu sai a hankali. Ka san wani ya ƙi a ce wai ya zo ya ganka ka samu bai samu ba. Eh? Kuma ba haka lamarin rayuwa yake ba. Duk abin da ka ga Allah ya bawa abokinka ko yaronka ko na kusa da kai, to kai kuma ka san da sa yaƙinin kai ma gaba za ka samu. Eh? Haka ne zaman rayuwa, ba wai ka yi hasada da ko mene ne ka ga mutum ai Allah ya bashi ba. Hasada ba ta ƙara mutum, ba ta ƙara wa mutum komai, ba ta kai ka gaba ba, sai dai ta maishe ka baya. To amma
Kenan in na fahimce ka ma maganar da Labaran ɗan Ƙwamba ya faɗa ba kuskure ba kenan da yake cewa kuna hasarar
Haba. Ai an faɗa mun, na ce ai ba ƙarya yayi Labaran nan Gwamba yayi. Ni ban kalli abun ba, amma faɗa mun an kai, na ce to wallahi bai yi ƙarya ba, hasada ne. Na ce hasada ne saboda kowa yana ƙin cewa wai ya zo ya ga abokin shi ya samu. Shi wai ya zo wajen shi ne ya samu, shi bai samu ba ya wuce ya bar shi. Na ce to wallahi wannan hasada ne.
To kenan daga yanzu za ku ɗauki darasi ku ci gaba da zuwa ajin ƴan uwanku ko kuma dai?
Za mu ɗauki darasi, waɗanda za su ɗauka za su ɗauka, saboda ka san dai duk ba zuciya ɗaya ba ne. Ka gane? Duk yadda aka yi wasu dai za su gyara, wasu za su gyara, wasu ba za su gyara ba, ko ba haka ba? Amma ni kan dai duk wanda zai yi ajo, in dai haka faɗa mun ko a ina nake, idan har za a tura mun kuɗi zan iya zuwa.
Sangon, za mu kulle wannan shiri da tambayar ka, ƙila kana da wani abu da kake so ka faɗa wanda ban tambayi Sangon ba a wannan tattaunawa tamu.
Ni ba abin da zan faɗa, iya fata alkhairi kawai ga masoyana shine. Amma ba wani abun da zan faɗa, shine kawai nake nema, fata alkhairi ga masoyana. Ina kuma wa kowa fata alkhairi, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai Sangom ne muka tattauna da shi a wannan shiri namu. Kuma za ku lalube mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Wanda suke bin mu a shafinmu na Facebook, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV. Wanda ko suke bibiyan mu a shafinmu na YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV ko kuma Matatar Gaskiya TV. Ga wanda suke bin mu kuma a TikTok, shi ma za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV, duka domin samun irin waɗannan ƙayatattun firarraki da kuma wasannin dambe da muke kawo muku kamar kullum. Kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, sai Ali Terminator mai duniyar dambe shi ya ɗaukan mana kuka ga wannan bidiyo karkar yana shiga ga wayoyinku. Muna godiya da lokacin da kuke ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama kuma za mu ƙara lalubo Sangom domin mu ƙara ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.